Da sahabbai, sallan ka irin sahabbai, azumin ka irin annabi da sahabbai, komai ana buƙatar da to kai manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi. Sai sa babban malamin nan Abu Zaid al-Qayrawani mai risala ce: wala qaulun wala amalun wala niyyatun illa bi muwafaqati sunnah. In kai niyya ba za ka karɓi aikinka ba. In kai aiki ba za ka karɓi aikinka ba. Inda za ka yi magana ba za ka karɓa ba, in dai addini ne, illa bi muwafaqati sunna, sai ya dace da karatun annabi, sai ya dace da karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malai ce wa masul mar'ati bi sha'awatin, sannan mutum ya shafi mace da sha'awa jin daɗi. In ka da sai ka shafi mace da ranka ya warware. Malamai suka fi rajantarwa in mutum ya shafa da niyan jin daɗi al'auransa, kansa ya lalace. Wai inda wannan kan abin da yake da kan shiga sallah idan ba in ba na ma ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar cikin hadisi in ya saki Allah ba a masallaci mutum ya ce na da wannan ba ne mutum ya wanke gawa ya sake, saboda akwai asali cewa suna yin wanka gawa ba sa ke da wannan littafi a cikin masu bayanin cewa wajibi ne. Ina wani fahimta. Sai wari da tuwanin islam, mutum ya musulunci ina mutum ya yi alola sai ya ce yana sallan azahar ba dole ba ne, ya bar musulunci. Ina ba ta mun fahimta. Sai da ya alola sai ya ce sallan azahar ba farilla ba ne, ya bar musulunci. Malaci azan Allah mina, Allah ya tsare mu da barin musulunci, amin. Saboda idan mutum ya bar musulunci ayyukansa ya lalace. Allah da ya jero annaba gaba da ce walau ashraku, su ma da rasin shirka da sun mata aikin da aikinsu ya ɓaci. Na mala ce ashadul khamis, sharadi na biyar shine izalatun najasati min thalasin, Gusar da najasa daga abubuwa guda uku. Minal badani, daga jiki. Kafin kai alola, alola ya karɓu, sai ka gusar da najasa dai. Sharaɗin karɓuwar sallah kai sai ka gusar da najasa daga abubuwa guda uku. Na farko, minal badani, daga jikinka. In jikinka akwai najasa, to dole sai ka je ka kawar da wannan najasa din. In a jikin tufafinka ne, ka je ka wanke gurin. Idan a jikinka ne ko shi ma sai ka wanke gurin. In ya fita ne a mafita guda biyu, sai ka je ka yi tsarki. Malai ce wa thaubi, sannan da tufafi. Tufafin kan akwai najasa, kafin ka yi sallah ya karɓu, to sai ka gusar da wannan najasa ɗin, ka kau da shi. Ai kuma mun san abubuwan da yake najasa: fitsarin ɗan adam ko kashin ɗan adam, sannan maziɗin ɗan adam shi ma najasa ne, wadiɗin ɗan adam shi ma najasa ne, sannan dukkan bawali ko kashin dabban da ba a cin naman shi, shi ma najasa ne. Amma dabban da ake cin naman shi, kamar tinkiya, kamar akuya, shi wannan fitsarinsu da bayan gidansu ba najasa ba ne. Ina fatan mun fahimta. Kamar bawalin raƙumi, kamar kashin raƙumi ba najasa ba ne, kamar bayan gidan saniya ba najasa ba ne. Duk dabban da ake cin naman shi, to bawalinsa ko bayan gidansa ba najasa ba ne. Haka ma tiƙan shi, haka ma yawun shi, haka ma majinan shi, haka ma hawayen shi, duk ba najasa ba ne. Haka ma hawaye ɗan adam shi ma ba najasa ba ne. Yawun ɗan adam shi ma ba najasa ba ne. Tumbuɗin yaro shi ma ba najasa ba ne. Ina fatan mun fahimta. Sannan mama ma nono in ya ɗiga a jikin abu shi ma ba najasa ba ne. Haka zuba shi ma in ya ɗiga ba najasa ba ne. Don da dama abin da ya sa muke faɗaɗa wannan bayanin, don da yawa wasu sun ɗauka cewa shi nono najasa ne. In ya zuba akan tufafi ba za ka yi sallah tufa ba sai ka wanke. Ko kuma suna ɗaukar zuma shi ma wai najasa ne, in ya zuba akan tufafi sai an wanke kafin a yi sallah da shi. Ba najasa ba ne. Na'am. Malai ce wal buqati, da kuma gurin da mutum da ya yi sallah shi ma ya kasance babu najasa. In akwai najasa sai ka kau da shi. Kuma Allah subhanahu wataala ya umarni a tsaftace masallaci. Manzo Allah ma yayi umarni. Don haka a matsayinka na musulmi da aka yi sallah, to dole sai ka tsaftace wa'innan abubuwa guda uku. Jikinka yana da tsarki, to babinka da tsarki, wajen da aka yi sallah din yana da tsarki. Malai ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah Maɗaukaki, wa thiyabaka fatahhir, to babinka ya Rasulullah ka tsarkake shi. A sharɗu sadis, sharaɗi na shida, malai ce saturul aura, suturul aura, rufe al'aura. In ka yi sallah al'auranka yana buɗe, baka da sallah, matukan kana da tufafin da zaka sa ka rufe al'aura. Ina fatan mun fahimta. Da mu zo mu ji daga ina ne al'auran namiji zuwa ina, al'auran mace daga ina ne zuwa ina. Malaci ajma'a ahlul ilmi, mabuta ilimi sun haɗu ala fasadin salati man salla uryanan, akan ɓacin sallan wanda ya salla tsirara, wanda ya salla tsirara.
Wa huwa yaqdiru, alhali yana da ikon sanya tufafi, yana da tufafi. To in yi sallah tsirara, babu sallah. Mala ce wa haddu auratin rajuli min as-surati ila ruquba, iyakacin al'auran namiji shi daga cibinsa zuwa gwiwoyin shi. In yi sallah gwiwarsa yana waje haka kawai ba da wani lalura ba, bayi da sallah. In yi sallah cibiyarsa a waje, bayi da sallah. Kuma wannan ba ya taƙaita kawai cibiyarsa ba ne, har bayansa sai ta cibiyar shi. Musamman kuma akwai ƙalubale a gurin matasa kenan ko daga suna halil azrar, zamar da wando, shine sai kaga suna yin lowes. Wanda wannan tsari na zamar da wando ya zo rabin duwawun mutum, tsari ne irin na mutanen Annabi Lutu da Allah ya halakar da su. Kafin Allah ya halakar da su, a cikin abubuwan da suke yi akwai halil azrar, shine zamar da wando. Sai mutum ya zamar da wandonsa zuwa rabin duwawun shi. To in kai sallah wannan yanayi ba sallah. Musan da wannan. Tunda dama matasanmu akwai ƙarancin neman ilimi, akwai kuma ƙarancin sauraron yadda ake karantarwa. Kuma baka da wani uzuri da za ka je ka faɗa ma Allah ka ce baka sani ba. Allah ya aiko annabawa, ga malamai nan suna nan suna karatu, suna karantarwa. Na'am. Malai ce wal amatu kadhalika, baiwa ma kaman haka. Malai ce wal mar'atu kulluha auratun illa wajha, mace duk jikinta al'aura ce sai da fuskanta da tafukanta. Amma a cikin sallah ba a son a ga tafukar da sai fuskanta zalla. Ina fatan mun fahimta. Na'am. Malai ce wa dalili qauluhu ta'ala, dalili shine faɗin Allah maɗaukaki, ya bani adamu huzu zinatakum inda kulli masjidin. Ya ku musulmai yan adam, nan da aka ce ya bani adam ana nufin da me? Da musulmai. Allah ce ku sanya kayan adonku a duk lokacin da za ku yi sallah. A duk lokacin da za ka yi sallah ba a son ka sa kaya gaca-gaca, sai in ya zama dole. Amma da dama da ga akwai ƙalubale da yawa yau a kanmu, yaranmu da suke koyon makanikanci, yawancin musu ‘yan kaɗan daga cikin ba mu tarbiyyantansu cewa su yanga tafiya da wani kaya kamar jallabiya haka. In lokacin sallah su wanke hannunsu, sa dogon jallabiyan sai su yi sallah. In sun zo wajen makanikansu su cire jallabiyan, sa ta alila, sa kayan gargajiya, ci gaba da aiki. Me da same ka? Babu. Ba ma ɓoye hamsa salawatu ba, ranar juma'a ma za ka ga mutum da kayan makanikanci yanzu cikin sau. Yanzu dan Allah kamar nan masallacin a ce dai mutum ya zo da kayan makanikanci, ai dai ba ta masallacin nan. Amma a lokaci guda kuma inda an ce masa gwamna yana neman shi ko shugaban ƙasa, ba zai je da wannan kayan ba fa. Manzo Allah yayi sallah, sai zai sallama manzon Allah shi da Allah bin Rafi'a. Sai manzo Allah ya ce masa koma ka je ka sake sallah, fa innaka lam tusalli, domin kai baka yi sallah ba, domin kai baka yi sallah ba.
Domin kai baka yi sallah ba. Mala ya ce ba na ai inda kulli sala, a duk lokacin da za ka yi sallah ana buƙatar ka sa kayayyaki masu kyau, kaya na ƙawa, kuma wanda ya zama dole a kan ladanai. Abinda kullum muke faɗi, in dai mutum ladani ne to ya san lokacin sallah, ba sanin lokacin sallah na kalanda ba, lokacin sanin sallah na zahiri. Ba ana ce laifi ba ne mutum ya amfani da kalanda, amma dai ya san na zahiri. Yanzu ƙarfe nawa ne rana ke faɗuwa? Ƙarfe kaza ne. Ka duba kaga rana ya faɗi ƙarfe kaza, yanzu lokacin sallar magriba kenan. Shabaƙi ya ɓuya ƙarfe kaza, to yanzu lokacin sallar isha'i kenan. Rana ya karkata daga tsakiyar sama, farkon lokacin sallar azhar kenan. Inuwan kowane ya zama kamar tsayinsa, farkon lokacin sallar la'asar kenan. Alfishi ɗin gaskiya ya bayyana, shine wanda yake fitowa da faɗinsa hagun da dama, da ga faɗin shi, shine alfijir ɗin mai gaskiya, kuma yana fitowa ta gabas ne. Amma a wannan lokacin yawanci da ka ga ladane suna kiran sallah, gaskiya magana shi ne lokacin sallan asubahi bai yi ba. To ladani ne zai kira sallan asubahi ƙarfe 5, lokacin sallan asubahi bai yi ba. Yanzu mafi karanci a kira lokacin sallah asubahi ƙarfe 5 da minti 5 ko 5 da minti 7, ko ce mafi karanci da ƙarfe 5 da minti 5 a yanzu. Dama tsakanin alfijir ɗin gaskiya da alfijir ɗin ƙarya ai akwai rubu'u sa'a, minti 15, minti 15. To haka ake buƙata kowane ɗaya daga cikin in yi sallah lokacin sallah bai yi ba, babu sallah. Mala ya ce wa dalili mina sunna, dalili ya zo daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisu Jibril alaihi salam, hadisin mala'ika Jibril, aminci Allah tabbata gare shi, annahu amman nabi sallallahu alaihi wasallam, yayi limanci wa manzon Allah, ya jagoranci manzon Allah sallah fi awwalil waqti, a farkon lokaci, wa fi akhirihi, ya sake zuwa ƙarshen lokaci kuma sun yi sallah da manzon Allah. Fa qala, sai ce, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya annabi Muhammadu, tsira da aminci Allah tabbata gare shi, as-salatu bainal hazaini alwaqtaini, ana yin sallah ne tsakanin wayannan lokuta guda biyu, farkon lokaci da ƙarshen lokaci ko? Amma haka kawai ka zauna ka ce wai kai sai ta nuna, ba abinci ne. A ce maka sallah ƙarfe 1, gashi an kira sallah ƙarfe 1, ka ce ina sai ta nuna. Yanzu abin da zaka tambaya, yaushe ne lokacin sallah? In an faɗa maka sai ka duba ka ga yayi ko bai yi ba, ko? Amma yanzu ya ci gaban al'umma, an wuce gurin, an wuce gurin, an wuce gurin. Ka kana cewa wannan lokacin sallah yan izala ne, wannan lokacin sallah yan dariƙa ne, an wuce gurin. Yayi yaushe manzon Allah ya karantar da sallah? Yaushe manzon Allah ya karantar da lokacin sallah? Lokaci kaza ne. In dan kowane ne ma yake ciki, in dai ya kira sallah ka tabbatar da lokacin sallan yayi, to ai an gama ko? Yanzu da ba ana ganin sallan juma'a ƙarfe 1 ana ganin kamar wani sabon yayi ba. To yanzu masallatai da ba su nazar kansu ma da izala, su ma suna yi ƙarfe 1 wasu gudanar, ko ba haka ba ne? To me yasa da aka soka? A'a, wai idan ina kin wani, duk abin da ya faɗa ƙarya ne, kuma wannan kuskure ne. Yanzu waye maƙiyin mu gaba ɗaya a duniya? Shaiɗan, Iblis, ko? Shi da bai sanin fitowar babanmu daga aljanna.
Da yanzu muna aljanna ne, ba mu san wahala ba. Kaga shi ba mu da maƙiyin da ya wuce shi ko? Amma ya faɗi gaskiya. Manzon Allah ya ce gaskiya ya faɗi, amma shi maƙaryaci ne. Ba shi kenan ba? Shi ma ɗan izala ya faɗi gaskiya, ka ce ɗan izala ya faɗi gaskiya, amma shi ɗan izala ne. Ɗan ɗariƙa ya faɗi gaskiya, ka ce ɗan ɗariƙa ya faɗi gaskiya, amma shi ɗan ɗariƙa ne. Ba shi kenan ba? Amma wani duk gaskiyar da za ka faɗi a gurin ba daidai ba ne. Idan dai na santa ka zuwa ga wani abu daban, wannan kuskure ne. Allah ce wala jirmannakum shan'an qaumin Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar sabanin da yake tsakaninku da wasu mutane ku ce ba za ku musu adalci ba. Allah ce ku musu adalci. Yin adalci shine yake kai mutum zuwa ga tsoron Allah, zuwa ga kiyaye dokokin Allah. Kar a barka a baya. Addini ba a yin ta da cewa na ƙungiyar su wane ne, a'a, annabi an aiko shi ma dukkan duniya ne baki ɗaya, dukkan duniya ne baki ɗaya. Yanzu misali, ko a shekara 35 ko 40, ce 40, dama na ta sa hijabi ya ake mata? Ana walakanta ta, raga mata maganganun banza. To amma yau wanda suke din ba su suke sawa ba, su ba suna sawa ba. Ashe yanzu wanne ya zama ka ishara, in mutum ya faɗa maka abu ko ka gan shi yana abu, abin da yake kanka shi ka tambaye shi dalili. In ya ce maka annabi ya ce, a ina ya tabbata annabi ya ce ko ya yi, shikenan magana ya ƙare. Babu ruwanka da cewa wai ɗan izala ne ko ɗan ɗariƙa. In ka ce kuma ka sai a tambaye ka waye annabin yan izala, waye annabin yan ɗariƙa, ina ne alƙiblan yan izala, ina ne alƙiblan yan ɗariƙa, ina ne yan izala suke fuskantar za su yi sallah, ina ne yan ɗariƙa suke fuskantar za su yi sallah, wani alkur'ani ne ɗan izala ke amfani da shi, ɗan ɗariƙa nasa daban, ko ba duk ɗaya ba ne? A'a. To me yasa muka rarrabu? Ashe akwai son zuciya ko? Son zuciya kuma da ya fitowa daga ko ina ne. Maganin son zuciya shine mutum ya faɗa maka abu cewa a ina ma Allah ka samu wannan maganar ka, ya ce maka a cikin littafi kaza ne, kiran kawo malam guda mu, shikenan. A yau sawa sun ce mai abin faɗa ba ya faɗi, ba ya faɗa. In kaga mutum na faɗa, to abin faɗa ya ƙare. In kaga mutum na faɗa, abin faɗa ya ƙare. Eh, shi ilimi ana koyon sa ne a makaranta ko? Inda na tambaye ka a lafiyar nan ko a jihohin mu na arewacin Najeriya, ina ne ake neman ilimi, zaka ce guri kaza da guri kaza ko? Amma yanzu na tambaye ka ina ne ake koyon ashar, makarantar koyon ashar, makarantar koyon zagi, babu ko? Amma akwai makarantar koyon alkur'ani ai ko? Ba tsintansa a tasha, ba tsintansa a layi, sai ka zo wajen malami ya fara rubuta maka alif an baki wauzal ba alif baki lallan haƙuri ko kuma ya rubuta maka alifin ba'un ta'un. Irin wa'innan misalan suna nan da yawa wanda da mutane sun yi adawa da abin da gaskiya ne. Wannan kuma ba ƙaramin kuskure ba ne. In baka sa ba, tambaya. Allah ce fas'alu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Tambaye ma buran sani in baka sani ba. An faɗa maka abu, ka ji bakon abu, tambaya ko? Irin wa'ina abubuwan da kuka ga ake karantarwa a yau da nafiya, ba ko an kirkire shi haka ba ne, wallahi yana nan a cikin littafi. Ɗauki misali ko littafin ɗan Fodiyo, iya wasu nau'i ma bid'a. Ai dukkan mu wanda muke Najeriya musulmai mun yadda da ɗan Fodiyo mutumin kirki ne. Sheikh Usman bin Fodi mutumin kirki ne. Ɗauki littafinsa Iya Usna wa Ikhmadul Biɗa. A cikin littafinsa ne bai ce jiyarwa bayan liman ladanci ke da shi bidiya ne. Ɗan Fodiyo. Yanzu wani sai zo ya ce maka ayyan izala ne suke yi. To ɗan Fodiyo ɗan izala ne? Ba ɗan izala ba ne, bai ma san izala ba.
Ƙungiyar Izala ma sai bayansa da shekara sama da 100 ta zo. To a cikin littafinsa Ihya'us Sunna, cikin Albida'u fi Sala, ya kawo ce at-tablighu alfal imam bid'atun, yace jiyarwa a bayan liman ladanci ke da, yace biɗa ne. To kai ma kaga masallacin da ba da ba ruwanka da cewa Izala ne, a ina suka samo wancan? Ka dukkan kaida da ɗan Fodiyo, je ka duba littafin shi. Ba shi kenan ba, kaga an gama. Dai da ni da kai duka mai da ɗan Fodiyo mutumin kirki ne, muna kyautata masa ta ɗan aljanna ne. Kaga amma yanzu wani wanda bai sani ba sai ce a masallacin Izala ne ba jiyarwa ko alali ga abin a ɗakinka, a cikin littafinka, in baka gani baka zo a gwada maka, shikenan kalas. Allah ya sa mu dace. Wallahi kar ƙiyayya da wasu ya hana mu ibada. Wallahi a shekarun baya da muna yara, shekara 40 baya, in mutum aka gan shi ya ɗora hannunsa na dama akan nagon ana kin bisa sallah, ce ɗan ƙabalu ne. Lokacin ana sake hannu ko? To amma dan Allah da ya tabbata annabi ya yi, sai mu ƙi don wani wanda ba mu tare da shi a ƙungiyance, don malamin mu ba ɗaya ba, sai mu ce ba mu ba. Ai ma kamar mu walakata sunna annabi ne, don annabi ne ya sallah ya ɗora hannun dama akan nagun ko akan ƙirjin shi. Mu ba abin da zai zama mana matsala in ba Allah ya kiyaye ba ranar alkiyama. Mu da muke zaune a ƙasar Najeriya, wallahi tallahi ƙungiyanci ko kuma ɗariƙanci, wannan ba tare da ƙungiyanka, duk abin da ya faɗi ba mai kyau bane. Amma in yana tare da ƙungiyarka ko ɗariƙanka, duk abin da ya mai kyau da zaka ma iya rufa masa asiri. Wannan ba ƙaramin kuskure bane. Me yake kawo ka shi da rashin karatu. Allah ya sa mu dace. Mala ce wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah maɗaukaki, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lallai sallah ta kasance ga muminai wata aba ce wanda aka wajabta su a cikin lokaci. Mala ce ai mafruran fil awqat, an farlanta ta a lokuta. Wa dalilul awqat, dalilin lokutan sallah cikin Alqur'ani, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, aqimis salata liduluki shamsi, ku tsaye da sallah idan rana ta karkata. Wani sallah kenan? Azahar da la'asar, bayan rana karkata ake su ba. Amma manzon Allah sallallahu ya yi bayanin lokacin sallan la'asar ko lokacin da inuwan kona bai zo daidai da shi ko lokacin sallan azahar kuma rana ya karkata daga tsakiyar sama. Allah subhanahu wataala ce ila gasaqil layli, sannan ku yi sallah in duhun dare yayi, in dare ya shiga. Wani sallah kenan? Magriba da isha'i. Wa qur'anil fajr, da kuma in alfijir din gaskiya ya bayyana, shi ma ku zo ku yi sallah. Wani sallah kenan? Asubai. Allah ce inna qur'anal fajr kana mashhuda. Karatun da ake a sallan asubahi, mala'ikun da da su karɓi mala'ikun da muka kwana da su na dare da zo su haɗu a sallan asubahi, kamar yadda sallan isha ɗin da dami yi, mala'ikun da zo su karɓi wanda muka wuni da su da zo su haɗu mai sallan isha tare da su. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisi ingantacce. Na'am. Wanda ayat tana a cikin suratul Isra, wanda kuma dalili ne ƙarara na cewa lokacin sallah. To yanzu da zaka tambayi dan Qur'ani zalla ya maka bayanin sallan azhar raka'a nawa ne a cikin Alqur'ani, babu. Ya maka bayanin sallar la'asar raka'a nawa ne a cikin Alqur'ani, babu. Sai manzon Allah ne sallallahu alaihi yayi bayani, aikinsa ne ya gwada haka, aikin annabi ne ya gwada haka. Yayi sallan azhar raka'a huɗu, yayi la'asar raka'a huɗu, yana ɓoye karatu. Kuma me yake kawo yana suke cin karensu ba babban kare a kanmu?
Masu ‘yan ƙalaƙato, ai da sun fito a 1980, sun fito a 1980 har aka yaƙin Maitatsine a cikin mulkin Shagari da ƙarshen mulkin Shagari har zuwa mulkin Buhari na soja. Yawa, saboda su wai ba su yarda da kowane littafi ba sai Alkur'ani. Amma sun manta cewa Alkur'anin nan fa annabi ne aka bashi, kuma shine aka ce nuzila ilaihim wala allahum yatafakkaru. Wallahi babu hanyar tsira a rayuwar duniya da lahira, wallahi sai ka bi annabi. Da ranar lahira an ka faɗi magana akan wani, ka yi da shi a gefe, to ranar tashi alkiyaman bai yafi maka, da ku tsaya gaba. A'a, in ka ji abin da muka faɗi yayi daidai da karantarwa annabi, wallahi alhamdulillah, ka bi. In ka bi, ba mu ka bi ba, mu ba mu isa ka bi mu ba, annabi ne ya isa ka bi shi, dole ka kuma ka bi shi. Allah ya ce wa in tudihu tahtadu, in kun bi annabi kun shi. Allah ya samu dace.
Yake kawo wani hadisi yake cewa wai in matar da take zagi mijinta, Allah ba zai mata rahama ba.
Na?
In matar da take zagi mijinta take gaya masa magana, wai Allah ba zai mata rahama ba.
A'a, ni dai ban taɓa ganin wannan hadisin ba, amma abin da na sani shine duk matan da ba ta biyayya wa mijinta za ta da fushin Allah. Eh, ba ta biyayya wa mijinta kuma ya umuce ta kan abin da ba saban Allah ba. Kaga fushin Allah kuma ai nisan tawa daga rahaman Allah ko? Shi duk matan da ba ta biyayya wa mijinta, Allah yana fushi da ita. Kai ba ma fa biyayya gaba, inda dai ce mata ya kira, manzo Allah ce ya kira ta zuwa ga shi sai ta ki, mala'iku suna tsine mata har gari ya waye. Kuma ka san bakin mala'ika babu, kawai mala'ika na cewa Allah zai ce na amsa. Eh, don haka a taƙaice ne duk matar da ba ta biyayya wa mijinta, wannan matar ta ji tsoron Allah ta gyara. Matukan mijinki abin da ba za ki masa biyayya ba sai in ya umarce ki da saban Allah. Kawai ya umarce ki da saban Allah, to wannan ba za ki masa biyayya ba. La ta'ata lil makhluqin fi ma'asatil khaliq. Don haka musamman a wannan zamani mata sun yi ƙarancin biyayya wa mazajen sun ka gama da tana maka biyayya to kana da kuɗi ne. In ta san kai talaka ne, in ka ce mata kaza ba za ta yi ba, in ka ce mata zauna ce guda ba za ta zauna, saboda ta rena ka. Wannan kuma ba siffofin musulmi na gari ba ne. Matayen sahabbai suna biyayya wa mazajensu. Allah kuma ya ce mana wa in fa in amanu misli ma amantum bi faqad ihtadaw, kun yi imani irin nasu kun shiru. Idan haka su mata su sani cewa aljannan ki daina ƙarƙashin kafan mijinki. In ki masa biyayya ki samu, in kin saba masa makoman ki wuta. Ai manzon Allah da ya je mi'raji, da ya Isra'i da mi'raji, manzon Allah gwada masa wuta, ya ga mafiya yawan wutan mataye ne. Manzon Allah da ya zo yake musu wa'azi, sai ta ce lima ya Rasulullah, dan manzon ya manzon Allah, dan me yasa? Sai manzon Allah ce gafurul ashira, suna butulcewa mazajen su ne. A sai ta ce ya Rasulullah, suna kafircewa Allah ne da manzon. Sai manzon Allah ya ce a'a, inda mutum dai ɗauki wani lokaci yana yin hidima wa matansa, sai wani lokaci jarabawa ya zo bai samu ya mara, sai ce me ka taɓa mu? Kaga butulcewa kenan ko? Musamman halin da aka shiga ciki. Daga abinci ne ka saba kawo mata da nama, to wannan karon ba a samu nama din ba, an kawo abinci na ce yau ma lami lami za a ci. Irin wayannan matan su ne wanda manzon Allah ya gansu a cikin al'ummar da suka bata a wuta, a wuta, saboda suna fitar cewa mazajen su. Kaga ashe ba ma fa ta gaya masa magana ko ta zage shi ba, inda dai kawo mata abu ta raina fa, yar wuta ne. Kaga lalle kwashi akwai aiki a kanmu da matanmu ko? Mu ma muna da namu, su ma matan suna da nasu. Mu namu shine rashin gaskiya. Eh, shi kullum babu. Baka san cewa idan ka samu ka zo kai alkhairi wa matanka ba, kai kullum babu. Wannan kuskure ne. Ita ma ta koya a gurinka. Wannan kuskure ne. In kana da shi a san cewa kana da shi, in baka da shi kai magana mai daɗi, kar ka zazzage da kar ka gaggaya mata maganganun da ba su dace ba. Ba yin haka. Allah subhanahu wataala ce wa ashiruhunna ko bil ma'ruf, Ku yi mu'amala da matayenku da kyautatawa. Kada ka zama kana mu'amala da kamar dictatorship. Kuskure ne. Allah ya samu dace. Insha Allah nan dan sai abin da na faɗa ne daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alaikum wa rahmatullahi.